A lokacin da 'yan Shi'a suka yi ittifaƙin cewa sai an samu shugabanni guda 12 ma'asumai a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zamana suna da ikon sarrafa duka ƙwayoyin halitta, su kasance suna halitta, su azurta, su raya kuma su kashe. Sai suka dukufa ga samo dalili a cikin Alƙur'ani mai girma. Suka yi duba a cikin Ƙur'ani, amma ba su sami ko da aya ɗaya ba. Alƙur'ani mai ayoyi sama da 6,236, amma ko da aya ɗaya ba su samu ba daga Alƙur'ani mai girma mai tabbatar da wannan aƙida. To me ya rage musu? Sai kawai suka fara cewa akwai wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani waɗanda suke nuni ga waɗannan aƙidu, amma sai dai sahabbai sun goge su. Daga cikin waɗannan ayoyi akwai a cikin Alam Nashra, shin ba mu yalwata maka ƙirjinka ba, kuma muka ɗage maka damuwoyinka waɗanda ke maka nauyi a bayanka, muka kuma ɗaukaka ambatanka da Aliyu sirkinka. Haka suke karantawa, wai iyalan gidan Annabi, amma wai sahabbai ne suka goge da Aliyu sirkinka.
في سورة الشرح حذفوا الاسم، ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك بعلي صهرك. ورفعنا لك ذكرك في قراءة أهل البيت بعلي صهرك.
Su suna cewa wannan shine karatun Ahlul Baiti, amma mu kuma cewa muke wannan karatun shaidanu ne, ba dai na Ahlul Baiti ba, domin su Ahlul Baiti ba su yadda da batun jirkicewar magana Allah maɗaukaki ba. Kuma sai ya zamanto musu babu makawa dole su sun kawo wata aya mai magana akan ahalin gidan Annabi akan shugabanci. Sai suka zo da wata aya a cikin kaso 1/4 na Ali Imran wacce ke cewa lalle Allah ya zaɓi Adam da Nuhu da iyalan Ibrahim da iyalan Imran akan sauran talikai. Sai suka ce wannan aya ba daidai ba ce. Iyalan gidan Annabi sun kasance suna karanta ta cewa Allah ya zaɓi Adam da Nuhu da iyalan Ibrahima da kuma iyalan Muhammad akan sauran talikai. Amma sai sahabbai suka goge iyalan Muhammad sai suka sa iyalan Imran.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، بحسب قراءة أهل البيت. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل محمد على العالمين، فقد بدلوا اسم آل محمد بآل عمران.
Abin mamaki shine ƙarya suke, kuma su ma sun san ƙaryar suke da kansu. Mu kuma muna ƙalubalantar su akan cewa su kawo mana ko da ruwaya ɗaya ce daga littattafansu cewa Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, yana karantawa musulmai irin wannan karatu a cikin sallah. Lallai Allah ya zaɓi Adam da Nuhu da iyalan Ibrahim da iyalan Muhammad akan sauran talikai. Muna ƙalubalantar su da su kawo mana ko da ruwaya guda ɗaya ce wacce ke gwada cewa Ali ko wani ahalin Annabi ya yi wannan karatu a sallah. Abin mamaki, suna cewa wato su asalin sahihan ayoyin suna nan a ina? Suna wajen shugaba. To me yasa ba a samun su a yanzu? Me yasa ku kanku shugaban ya ɓoye muku 'yan Shi'a? Suna cewa wai zai bayyana ƙarshen zamani da sahihin Alƙur'ani. Wai suna nufin shugaba Aliyu ya ɓoye sahihin Alƙur'ani. Allah kuma ya ce duk waɗanda suka ɓoye abin da muka saukar na daga shirya bayan mun bayyana shi ga mutane daga littafi, waɗannan su ne da Allah ya la'ana, kuma la'anannu ma suka la'ane su. Ku 'yan Shi'a kun san da wa ko kuke siffanta iyalan gidan Annabi? Hakan ma bai ishe su ba, har ma suna ƙarawa da cewa akwai wasu ayoyi masu yawa. A cikinsu an ambaci Ali ɗan Abu Talib, amma kuma an goge su. Yanzu nan za mu kalla dangane da ayoyin da suke ɗauke da sunan Ali, wato ayoyi akan Aliyu ɗan Abu Talib.
عن جابر قال: نزل جبرائيل عليه السلام بهذه الآية على محمد: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا في علي فأتوا بسورة من مثله. وفي قوله تعالى عن أبي عبد الله عليه السلام: يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا في علي نورا مبينا. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به في علي لكان خيرا لهم. هذه الآيات كلها حذفت من القرآن الكريم، هذه كلها في علي صلوات ربي وسلامه عليه، كلها في علي صلوات ربي وسلامه عليه.
Lamarin bai tsaya iya nan ba, har da cewa a faɗin Allah yana cewa ya manzo ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Sai suka ce ai wannan aya ba haka take ba, yadda take shine ka isar da abin da aka saukar a gare ka dangane da Ali. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ba a turo shi ga Ali ba, An aiko annabi ne don isar da saƙo, amma sun ce don saƙon Ali aka turo shi. Mu kalli irin wannan jirkita a Ƙur'ani.
إذا ذهبنا إلى الآية 67 من سورة المائدة، يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. نحن نعرفها، وفي رواياتنا وفي قراءة أهل البيت بلغ ما أنزل إليك في علي من ربك.
To wannan ita ce faƙidar shi a dangane da maganar Allah maɗaukacin sarki. Ba mu zo da wani abu daga wajenmu ba, ba mu zo da malami ɗaya ko biyu ko guda uku ba. A cikin waɗannan babi guda biyu, mun fito muku da aƙidar Shi'a dangane da batun jirkicewar littafin Allah maɗaukacin sarki. Mu muna kafa musu hujja da maganar Allah da yake cewa lalle mu ne muka saukar da ambato kuma mu ne masu kare shi, amma su kuma sun ƙi. Sai suke kamanceceniya da Yahudawa waɗanda suka sauya Taura da kuma Nasara waɗanda suka sauya Injila.
ألا يا شيعة الدنيا أفيقوا، ذروا أهل العمائم والملالي، فهم والله قادة كل شر تسير بكم إلى حد الحثال.